Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo mai tarin albarka akan wannan channel mai suna Mu Koyi Crypto TV channel. Yau bidiyon namu, kamar yadda na faɗa cewa zan kawo mana hanyar da za mu samu NFT, wato non-fungible tokens da ake ta maganan shi a Binance ana ta rabawa mutane. To hanyar da za mu samu wannan NFT ɗin a ciki a kyauta ba tare da mun yi amfani da kuɗinmu ba ko kuma mun je mun saka wani abu a wannan, sannan kuma mu kai shi wani gurin mu je mu siyar da shi, kamar irin su OpenSea da ragowar wallet da suke accepting NFT. To farko, kafin mu shiga kan bidiyon kai tsaye, ya kamata mu san menene wannan shi NFT ɗin. In muka ce NFT, muna nufin non-fungible tokens, wata kadara ce da ta digital wacce ake amfani da ita take wakiltar abubuwa na zahiri, misali fasaha, kiɗe-kiɗe, abubuwan cikin wasanni na bidiyo. Kuma ana iya siyar da wannan su akan layi kai a kai da cryptocurrency, wato za ka ba da wannan fasahar taka sai a biya ka ta kuɗi na cryptocurrency wanda za ka iya cirewa ka dawo da shi kuɗi cikin aljihunka. So yadda za a samu wannan token ɗin, zan yi na nemo mana wata hanya da za mu samu a cikin wannan application wanda muke suna Coin Market Cap. Na san mutane ba kowa ne ya san yadda ake amfani da shi ba. Gaskiya wannan application mai suna Coin Market Cap yana da abubuwa kala-kala in terms of trading, wajen yin trading cryptos ko kuma checking na price ko kuma a'a duba price na kuɗi na cryptocurrency, analysis da ragowar abubuwa da makamantan wannan. Sannan akwai price da zaka iya ainihin monitor na price ɗinka, zaka iya converting kuɗinka, zaka iya comparing, sannan akwai watchlist. So duk da ba wannan abin muke bayani ba, insha Allah akwai bidiyo daban wanda zan zo na bidiyo a kansa yanda za mu gane shi wannan ɗin. So amma dai yanzu babban abin da muke buƙata shine ya za mu samu NFT, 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 NFT for free ba tare da mun yi a wannan ba. So yadda za mu yi mu samu wannan NFT ɗin a cikin wannan bidiyo ba wasu hanyoyi ba ne masu yawa ba. So hanyar da za mu bi kawai shine, na farko dole ya kasance ka yi rijista da shi wannan Coin Market Cap ɗin. Idan ka yi rijista da shi, kaga yana za ka ga yana da abubuwa kala-kala. So akwai abin da ake kira redeeming. Muna redeeming na diamonds ne. Idan muka redeeming wannan diamonds ɗin, muka yi accumulating ɗinsa zuwa wani adadi, to zai ba mu dama mu siyi, mu ba da wannan diamond ɗin a ba mu NFT. Shi kuma NFT ɗin mu je mu siyar da shi a wurare kala-kala. So insha Allahu yanzu zan nuna mana. Misali ni ne nake so na nemi wannan NFT ɗin. Ga wani guri nan da aka zo aka sa diamond, aka zo aka sa diamond nan gurin, sai na zo na taɓa shi. Idan na taɓa shi, shine kawai task ɗin da zan yi. Bana buƙatar na sa masa kuɗi ko wasu abubuwa ko wane ne. Ga task ɗin da zan yi kamar yadda kuke gani. Kun ga a balance ɗina ina da 270 a diamonds. Ina da diamonds, adadin diamonds na 270. Wannan diamonds ɗin ba cryptos ba ne. I cannot withdraw it, but I can buy you a NFT with my diamonds. To shine amfanin wannan abin. Kuma kamar yadda kuke gani, zan karanta mana yanzu cikin sauƙi. Suka ce, "Invite friends to join and you will both get 20 diamond." Zan yi inviting ɗinka, zan ajiye invitation link wanda idan kai joining ta wannan zaka samu 20 diamond kyauta, ni ma zan samu. So kaga banda wanda kai claiming da kuma wanda za a baka bayan ka yi register da referral link ɗina, za a baka guda 20, ni ma za a bani guda 20 na diamond kenan. So kawai abin da za ka yi idan ka yi, ba za ka iya samun wannan referral link ɗin ba sai kana da adadin ainihin wannan diamond ɗin ya kai guda 20. So yanzu ni zan iya in na danna guda 200 kai, afwan, a 200. To yanzu in na danna za ku ga zai ce min. So kun ga na riga ni na yi joining saboda bai ina da adadi, kuma gashi bani da referral. To wannan shine link ɗin da zan ajiye mana wanda idan dai ka danna kai rijista da shi za a baka kyautar diamond guda 20. Ni ma za a bani. Kuma banda wannan zaka dinga claiming kullum kullum, zaka dinga claiming kullum kullum har zuwa ka samu kai ma ka tara su wanda zaka iya exchanging ka zo ka sami ainihin wannan NFT ka je ka siya. So yaya ake yin claiming ɗin? Za su baka wa'annan abubuwan a jere. Na farko day 1, day 2, day 3, day 4, Day 5, day 6, day 7. Kun ga ai yana increasing tun daga nan, tun daga day 4 ya fara koma 20 20. So kaga a rana ta farko, idan dai har kai joining da referral link ɗina, za su baka 20 20 plus 10 da kai claiming. Duk 24 hours ake claiming. Kamar yadda kuke gani, yau na yi claiming nawa kuma na samu diamond a guda 10, saboda abin da ya rage kawai yanzu wa'annan ranakun duk na yi su. Akwai rana ta bakwai, idan dai na zo na yi claiming zan samu guda 50. So yanda za ka yi kawai, za ka zo nan gurin sai ka danna claim. Idan ka yi lokaci ya cika, za ka ga ya nuna maka claim. Yanzu kun gani ina da ɗan ragowar time da zan ƙara claiming, kuma kullum za ka iya zuwa za ka ga yana ta accumulating. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na samu guda 22. So ina ƙara gaya mana shi ne, idan ka yi rijista da referral link ɗina, link ɗin da zan bayar, sun san cewa ni na riga na kai wannan adadin da za a bani, wanda kai ba za ka taɓa samun referral link ba har sai ka samu guda 200, har sai ka yi claiming guda 200. So idan kai claiming guda 200 a shine ni ma ɗin kuma invite friends to join and you will both get 20. Ka gani, in na inviting ɗinka, ni da kai duk zamu samu 20 20 as soon as they accumulate 100 diamonds. Amma kana samun guda 100 shine za a bani 20 ɗin nan za a bani. To kun ga ina da wannan referral link ɗin, kuma zan ajiye mana shi a wannan. So ta yaya ake amfani da wannan diamond ɗin bayan ka samu adadin da za ka yi, ka samu wannan NFT ɗin? To shine abin da muke jira. Kawai abin da za ka yi shine za ka zo nan gurin da aka ce rewards, nan gurin da aka rubuta rewards. Na gaya mana cewa za ka zo ka danna nan kai claiming kullum da kullum, kada ka tsallake rana ɗaya. Idan ka tsallake rana ɗaya, ka zo kan 2020, to zai dawo kan 10 10 ne. So ake a jere kwana 7 ɗin nan ka dinga claiming. Shine wata rana a kwana ta huɗu za ka samu 20, ta biyar za ka samu 20, ta shida za ka samu 20, ta bakwai za ka samu 50. Amma kana tsallake rana ɗaya, to zai dawo goma goma. Wannan shine abin. So yaya ake siyan NFT da ainihin diamond ɗin da ka samu? Wannan ba golds ba ne, a'a, diamond ne, diamond ne wanda za ka iya amfani da shi ka sai crypto, crypto in form of what? NFT, NFT tokens. Yawwa, so sai ka zo nan gurin sai ka danna rewards. Gashi nan yana loading. So kun ga rewards ɗina, gashi nan ya kawo reward. So nan gurin ga su nan gaba ɗaya waɗannan NFTs ne, NFTs ne wanda ba kuɗi za ka sa ba, a za ka siya, amma kuma suna da matuƙar, akwai masu tsada, akwai masu arha. In ka so za ka iya sorting na wannan abun, ka ce kawai ya maka hiding waɗanda aka siyar, items ɗin da aka siyar. Gashi nan sai ka danna. Idan ka danna hide, zai bar maka kawai waɗanda ba su siya ba, ba a siya ba, wanda za ka iya amfani. So wow, kun ga wannan 50,000 kenan. Sai kana da diamond 50,000 za ka iya ainihin siyan wannan NFT ɗin ma. Na banda wannan akwai na 300, gashi nan wanda kuke gani, your fiat money is no good. Gashi nan za ka zo ka danna kawai. Kana dannawa, misali in kana so ka yi, za ka shigar da ERC 1155 address ɗinka. Wannan wata wallet ce, idan ka siya ka bada kuɗin, za su tura maka shi ta nan. To daga nan kuma in ka ga dama sai ka tura shi inda za ka je ka tura shi, sai ka listing ɗinsa, sai ka siyar, kai kuma a baka kuɗinka. Kun gani kuɗi na bai kai ba, you need 30 more diamonds to redeem. Sai ina da diamonds guda 30 zan iya siya. Gashi nan za su gaya mana cewa so za su baka link ɗin da za ka yi downloading wallet ɗin. Kawai sai ka danna. Kana dannawa direct zai kai ka a kun ganta nan, sai ka danna open. Kana danna open, za ka zo kai open wallet, sai ka buɗe, ka danna open wallet, sai ka ce create wallet, import wallet, what, kawai sai ka danna create wallet. Kana danna create wallet, sai ka zo ka danna agree. Da gashi nan na shigar da password ɗina kuma na yi confirming, sai ka danna next step. Da ka danna next step, gashi nan zai kawo maka abubuwa a kala kala. Select coin to use or add more later. Gashi nan in ka ga dama duk zaka iya selecting ɗinsu, sai ka danna. So bayan na gama wannan, kawai zan zo nan gurin da aka ce create wallet. Kada mu manta muna creating wallet ɗinmu ne na ainihin wancan NFT ɗin. Sai na danna create wallet. Gashi ne yana mun creating wallet. So amma abin da zan yi yanzu, sai na yi backup. Sai zan ce mun skip backup. A'a, ina so wannan backup ɗin is very important. Why? Because idan ka rasa wannan backup ɗin naka, you cannot recover it. So na tsallake shi kawai. To na ɗan nuna mana ne yanda za ka yi backup ɗin abinka. So ni zan yi backup ɗin daga baya, sai na ce remind me later. Gashi nan dan abin ya ɗauke. To gashi nan kun ga yanzu mun yi creating wallet ɗinmu. To a nan sai mu koma kan can gurin da yake gaya mana, gashi nan. Sai mu dawo kan market coin market cap ɗinmu.
Sai mu koma. So wannan address ɗin shi suke so ka saka 1155 wallet ɗinka. Misali in ka siya 2000 diamond, a wannan ma gashi 2000 diamond, gashi babu wannan. To yanzu sai ka zo kai hiding, ka ce wannan free ya zo ya wannan. Za ka iya canjawa nan avatar ko NFT, kawai sai ka danna, duk za ka iya canjawa. Gashi nan NFT, gashi guda ɗaya ne NFT da muke da shi a nan. In avatar ne shi ma za mu zo mu yi, gashi nan digital art avatar. Kun ga wannan 300 za mu iya siyan wannan, 100 kun ga za mu iya siyan sa. Ga supply ɗinsa nan guda nawa ne da komai yanda dai muka sani. So kawai wannan shi in za mu siya, abin da za mu yi kawai za mu zo mu danna haka. Muna danna haka, shi ma dai ga address ɗin da suke buƙata. Wannan ERC 115 address ɗin dole sai mun saka shi, is very important, waccan wallet ɗin da na gaya mana insha Allah. Gashi nan shi ma sun yi bayani yanda za ka je ka nemo ta ka shigar da wannan abun insha Allah. So still sai ka ƙara komawa, in wannan ɗin ma bai ma ba, za ka canja, sai ka ce mystery box kake so, mystery. Gashi nan sai suka ce ma to validation fail for argument. Za ka iya ƙara dannawa, sorry, gani, za ka danna. To wannan yana da ɗan problem wanda ba su saka shi ba. So sai ka dawo nan, sai ka ce misali diamonds lucky draw, ka danna shi, shi ma bai ba a gama ba. So amma dai yanzu waɗanda suke ciki su ne dai ga su nan NFTs ɗin ne, sai avatar, sai kuma wannan coupons. Dama kamar kowa yanda kowa ya riga ya sani ba sa ba da shi, shi ma sun cire haka. So still sai ka bar shi a wannan NFT ɗin naka. Da NFT ya zo, adadin kuɗinka ya riga ya kai, sai ka zo ka siya. Za ka dinga dubawa wanne ne ya kai kuɗinka wa kuma ba a siyar da shi ba. Kun ga kamar wannan, duk wanda aka siyar za ka ga an rubuta sold out a nan. Za ka ga an siyar da sold out. Kun gani, an siyar da wannan, wannan ma an siyar, wani ya siya, wannan ma ya ƙare, wannan ma duk sold out, wannan ma sold out. To dan ka hutar da kanka, sai ka zo nan gurin ka ce hide sold out. Gashi nan ka yi hiding ɗinsa kenan. So zai bar maka kawai wanda yake a kasuwa yanzu. So amma ka riga ka ce NFT, sai ka canja shi ya koma all reward, ba NFT ba, all reward, duk abin da za ka iya siya. Kun gan shi nan, gashi nan, duk waɗannan za mu iya siyan su da wannan. So yanzu wannan zan iya siyan sa, gashi nan, sai na je na gwada. Misali tunda ina da wannan, sai na gwada, zo na siya.
Yawwa, so a yanzu gashi nan zan siyi a wannan tunda na ga ainihin avatar ne, amma kuma price ɗin ba shi da yawa, ba shi da tsada. So kawai yanzu abin da zan yi, zan je Enjin wallet ɗita, zan shigo nan gurin da aka sa a danna, sai na zo na danna wannan asset ɗin. Ina dannawa sai na ce receive, receive wannan, sai na kwafi wannan address ɗin. Ina kwafa zan zo nan gurin sai na shigar da shi. Ina dannawa sai na shigar da address ɗina, sai na ce redeem. Yawwa, so gashi nan kun ga "You have redeemed the avatar crypto Pepe. The NFT avatar will be distributed to your wallet after it has been minted. Or do you want to update your new avatar now?" Kawai sai na bar shi, shikenan, na riga na gama. So gashi nan komai da komai kowanne za su bani, na yi bar shi, shikenan. Sai na koma can ɗin. To zan jira nan ɗin su turo mani da abuna. In suka turo mani shi, zan gan shi a nan gurin insha Allahu. Wannan shine ƙarshen bidiyo. A bidiyo na gaba zan ƙara mana bayani akan ita wannan wallet mai suna Enjin Wallet. Kamar yadda kuke gani, akwai abubuwa kala-kala da marketplace da wasu abubuwa da browser da link project, a lot of abubuwa insha Allah. Kar ku manta ku danna mana like da subscribe, sannan idan baka gane abu ba kai mana bayani. So wannan shine yanda ake redeeming NFT daga wannan ainihin coin ɗin. Shi wannan ainihin wannan a yanda ake samun NFT ko kuma avatar a shi wannan platform mai suna Coin Market Gecko. Kun ga, okay, Coin Market Cap, kun ga diamond ɗina ya ragu. Kar ku manta kuna tare da Auwal Ali Umar, kuma ni ne mamallakin wannan channel mai suna Mu Koyi Crypto a TV channel.